Haka ma irin wannan ya taɓa faruwa ga Sa'id bin al-Musayyib, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda ma wasu ke ganin cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ɗebe sahabbai babu kamar Sa'idu. Wasu na ganin a'a, akwai Uwaisul Qarni, daga Uwaisu sai Sa'id. To ala ayyi halin dai Sa'idu yana daga cikin manyan mutane cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani babban basaraki ya shigo garin Madina. Yana shigowa, yana da ƙa'ida, idan ya zo kowane babban malami da duk wani babban mutum sai ya zo ya gaishe shi. Nan take ko manya-manyan malamai suka je suka gaishe shi. Sa'id bin al-Musayyib ya zaman shi bai je ba. Ya duba cikin mutane ya ce, ina Sa'idu dan Musayyib? Aka duba haka aka ce lalle ko bai zo ba. Ya ce to me Sa'idu ke nufi? Yana nufin ya fi ƙarfin ya zo ne? Ya ce aje a zo min da shi, zan sa a sare wuya ne nan bagiri na wannan. Aje a zo da Sa'idu domin a sare wuyan shi. Daga nan wani babban malami daga cikin jikokin Ali bin Abi Talib ya ruga ya cimma Sa'idu a cikin masallaci. Ya ce, ya Sa'idu, ka gudu ka bar gari, domin fa ka ji abin da ke faruwa. Sa'idu ya ce, wallahi ba zan je ko'ina ba. Ya ce, ka gudu fa zai sa a kashe ka. Ya ce, wallahi ban tsoron kowa sai Allah, don haka ba zan je ko'ina ba. Ya ce, to ka canja masallaci, ka koma masallaci kaza, domin dai wannan masallacin an riga an san nan kake, an san ma inda kake zama a cikin wannan masallacin. Da an aiko da waɗannan ƙartin to za su kama ka, za su ji da kai a kashe ka ne. Ya ce idan na je wannan masallacin, ya ce ka je gida ka ɓuya. Ya ce idan na je gida na ɓoya, idan aka yi kiran sallah fa ya zan yi da kiran sallah? Ba a taɓa kiran sallah Sa'idu bai zo aka yi sallah tare da shi ba. Don haka ya za a yi? Ya koma gida ya ɓoye. Ya ce to je masallaci wuri kaza wuri kaza. Ya ce kai, ya ce wallahi ba zan je ko ina ba. Ya ce don me? Ya ce don ina da Allah. Sa'idu ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai gashi sarki an mantar da shi kwata-kwata. Bayan da aka aika su kama shi su ma an mantar da su. Ya ci gaba da zama wannan gurin. Ai da aka ɗauki lokaci bayan sarkin ya bar garin ya yi tafiya mai tsawo, sannan ya tuna, ya ce lalle ko ga Sa'idu. Ya ce amma kuma Sa'idu kam lalle na tare da Allah. Sa'idu bin Jubair tabi'i ne, kamar yadda yake cikin Siyaru A'lamin Nubala. Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi, wani azalumin basaraki da aka yi mai yawan kisan mutane, ya kashi sahabbai, ya kashi tabi'ai, mutum ne mai sha'awar ya ga jine ne suna zuba. Sarki ne azzalumi. Shi yasa a nemo Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ya cikin daji, aka samu wasu bayi aka aika aka ce wanda duk ya zo da Sa'idu da rai ko kuma mace to an yanta shi. Don haka bayi suka fantsama a cikin daji ana ta yawon neman Sa'idu. Yana can cikin daji shi kuma sallah kawai yake yi. Daman rayuwarsu rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da Annabi ke so, babu abin da Annabi ke jin daɗi duniya tamkar sallah. Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya jin daɗin rayuwata, an sanya sanyin idona a cikin sallah. Don haka da ka lalabi Annabi baka gan shi cikin sahabbai ba, wallahi idan ka je zaka tarar da shi ne yana ta sallah. Sannan idan al'amari ya rikice ga annabawa, al'adarsu ita ce su koma su yi ta sallah.
Don haka Sa'idu na tana ta sallah cikin daji. Bayin nan suka samu labari cewa yana daji kaza, suka kama hanya, suka cimma wani ɗan ɗaki bakin farko-farkon dajin, tun ba a yi zurfi sosai cikin dajin ba. Sai suka samu wani malami, suka tambaye shi, ya ce lalle ku ya ga wani ya wuce nan, ga alama shi ne ake nema, amma idan suka taka ba da jimawa ba za su haɗu da shi. Suka yi ta tafiya har marice ya yi, sa'an nan suka cimma Sa'idu yana sallah. Bayan ya sallame sallah, suka riƙo shi, suka ce yau za mu kai ka wajen shugaba, kuma za ka ɗanɗani kuɗarka. Suka riƙo shi, suka tafi da shi, suna kawowa bakin ɗakin wannan mai ibadar, wannan malamin wanda ya nuna musu hanya. Duhu na fara sauka. Gabanin su ida fita cikin wannan dajin, babu shakka sai dare ya tsala. Malamin na ganin su haka sai ce ku rugo ku shigo wannan dajin, akwai dabbobin dawa daban-daban, ba za ku fita wannan dajin ba sai sun kashe ku gabaki ɗaya. Don haka ku rugo ku shigo in rufe, idan gari ya waye sai ku wuce da shi domin kada ku halaka. Nan take jikinsu ya ɗau rawa, suka ce masa Ido rugo mu ji. Ya ce mu je ina? Mu shiga kada dabbobi su cinye mu. Ya ce a'a, ni ai ban tsoron kowa sai Allah. Ku shiga dai ku da kuke tsoro, ni ina nan gurin. Suka yi juyin duniya da shi ya kiya. Suka shiga, ya miƙe yana ta sallah har gari ya waye. Sa'idu sallah yake yi. Ko da gari ya waye suka buɗe gambu suka fito. Ko da suka duba sai suka ga ga dabbobin dawa nan sun fi 100 ga suka kwance sun mutu. Ga damisa can ta mutu, ga wannan dabba, ga kura can ta mutu, ga mi dabbobin da suka zo cutar da Sa'idu. Ko da suka duba sai suka ga wani ƙaton zaki. Wallahi wannan zakin kwance yake yana ta kuka, Sa'idu na sallah yana karatun Qur'ani. Sa'idu karatun Qur'ani yake, zaki kuma kuka yake yi. Allah ya turo wannan zakin ne domin ya yi gadin Sa'idu. Zaki ya yi gadi, bayan sun fito jiki na rawa suna batun su koma da gudu, sai zakin ya kirkiɗe bindin shi ya juya ya wuce abin shi. Allah ya tsare bawan shi. Sa'idu ya ce to ku zo mu ci gaba da tafiya. Suka ce ina? Zuwa wajen sarki wanda ya aiko. Suka ce wallahi ba za mu kai mutumin kirki irin ka wajen kowa a kashe shi ba. Ya ce wallahi sai kun kai ni, domin ni na gaji da zaman wannan duniyar, ina so in koma wurin Ubangiji na. Ya yi musu rantsuwa, su kansu suna kuka, suka riƙa Sa'adu suka je da shi haccan, suka kai Sa'idu. Wannan azzalumin basarake yasa aka kira wanda shi yake sare wuyoyin mutane. Sa'idu na da dama idan ya roƙi Allah, Allah ba zai bari a kashe shi ba. Amma Sa'idu duniya ba komi bace gare shi. Don haka ya ce ya Allah, na zaɓi komawa zuwa gare ka bisa ga rayuwa a cikin wannan ƙasƙantacciyar duniya. Aka zo na aka sare wayan Sa'idu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yana cikin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi. Haka ma akwai wata mata wadda aka zalunta, manyan gari sun zalunce ta, kuma an kawo ta ƙara wajen mutakabbirin sarki azzalumi. Ka misalta misali, kila mace tana da ɗiya, a zo a kama ɗiyarta a yi mata fyaɗe. Bayan an gama fyaɗe kuma sai a ɗauka a kai ƙara wajen sarki a ce ga wata yarinya nan ta yi ma wani fyaɗe. Azzalumin sarki ya sa a kira uwar, ya ce a je a kashe ta.
Kun ga irin wannan uwa tana cikin tashin hankali ko? Ya ce amara ahadu zalimin almutakabbirin atba'ahu, wani azzalumi mutakabbirin sarki ya hore mabiyan shi da ce biktiyadi imra'atin mazlumatin wal qabdi alaiha, a kama wata mata wadda take mazaluma, wadda an ka zalunta, a ɗan meta, sa'an nan a tafi da ita, a ja ta gire-gire a je da ita. Ga kowa tsaye, wannan sarkin idan kana gaban shi ko shida ba ka sanyi saboda yadda ake tsoron shi. Amma faƙalar lahu ittaqillaha, sai ta ce mai ka ji tsoron Allah. Don haka kowa ya waiwayo, ba su san wannan macen tana daga cikin salihan mata ba waɗanda babu su tsoron kowa sai Allah. Wallahi babu wanda take tsoro sai Allah. Don haka ta ce mishi ittaqillah, kalmar da ba a taba faɗa mishi ba. Sai kamar bai ji ta ba, falam yaltafit ilaiha, bai waiwayo ta ba kwata-kwata. Wa inna ma amara bistimrari jarriha, abin sani kawai ya ce kawai a ci gaba da janta, ana janta gire-gire ana tafiya da ita. Falam tazal tanashiduhu Allah, bata gushe ba tana ta gama shi da Allah, an ya turuka ha, ya rabu da ita, wa yattaqillaha fiha, ya ji tsoron Allah cikin al'amarinta. Wa huwa ya'muru bi jarriha, shi ko fa bai mai da hankali gare ta ba, kawai horo yake a ci gaba da tafiya da ita, a ci gaba da tafiya da ita, a ja ta giri-giri. Falamma ya isat min nafsiha, lokacin da fa ta ɗebe tsammani ga kanta, ta tabbatar da cewa mutumin nan fa ba zai rabu da ni ba, zai sa a kashe ni ne. To aiko shi yana jin cewa shi babba ne, to tana da wanda ya fi kowa girma, tana da wanda ya fi kowa girma, wanda gare ta shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci rana, shi ya halicci wata. Don haka rafa'at ra'asaha ila sama, sai ta daga kanta zuwa ga sama, sun maƙalat, sannan sai ta ce, sai ta karanta wata aya daga cikin ayoyin Ƙur'ani, aya da duk wani azzalumi ya so ya zalunce ka, kana da wannan ayar, wallahi Allah zai maganin shi. Aya ce daga cikin ayoyin Ƙur'ani. Ta karanta wannan ayar, ta ce: Allahumma in kana hadha rajul yuzlimuni fakhuzhu. Ya Allah, in wannan mutumin dai zalunta ta ne yake yi, yana cin haƙƙina, ya Allah ka kama shi. Wallahi nan take rufe bakinta sai aka ga wannan sarkin ya ƙame, ya bushe kamar busasshen katako, ya faɗi. Mutane suka rugu aka shiga sha'anin ɗaukar gawan shi. Wansarafat salima, ita kan ta juya lafiya lau ta koma gida. Ga Annabi Ibrahim, wanda za mu zo gobe insha Allahu ta'ala, za mu ji shi ma yadda ya yi. Wannan na nuna maka kada ka ji tsoron kowa a duniya, ka ji tsoron Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika la. Don haka fala takashawhum, kada ka ji tsoron wani, wakhshawni, ka ji tsoro na ni kaɗai, in ji Allah. Malamai suka ce wannan hani hani ne na haramci, fala takshawhum wakhshawni, horo kuma horo ne na wajabci, wanda duk ke jin tsoron wani tare da Allah, wallahi ya taɓi. Allah maɗaukakin sarki.